Har ya gama, babu inda ya ba al'ummar musulmi haƙuri a matsayin an takare su. Ga bidiyon sa na farko nan.
To that statement which was issued earlier condemning the action, but I must say that it's a deeply distressing thing, very disturbing that such an atrocious killing of a young lady by mob, by mob who took the law into their own hands. I think it's very unfortunate indeed. But I'm very happy that about the very swift reaction of the Sokoto State government and also the Sultan of Sokoto. I think their swift reaction to the situation clearly demonstrated the outrage of millions of Nigerians and also demonstrated the desire of everyone to ensure that the perpetrators are quickly apprehended and prosecuted. As the president said, there's really no excuse for anyone to take the law into their own hands, no matter the provocation. There are set processes for ensuring that we are able to redress whatever wrongs that are done against us. But lastly, I think we must express our condolence to the family of the young lady, Deborah Samuel. I can't imagine how her parents and her siblings and members of her family feel, not just about her death, but the very horrendous nature of its occurrence. I think it's very sad indeed, and we express our sincere condolence to them. Our hearts are with them, and we ask that the Almighty God will comfort them at this time. Yeah.
To, mutane sun ji bidiyon sa na.
Amma dai ya kamata a daina hawa. Dole ku dan matsa baya dan Allah.
Da kun ga wa'annan.
Amma dai ya kamata a daina hawa. Dole ku dan matsa baya dan Allah.
To, kun ga wa'annan da aka kashe mutum 30 lokaci ɗaya da suka biyo hanya, ba su zagi kowa ba, su ce ma kowa komai ba, amma irin matakin da Osinbajo ya ɗauka na Allah wadai, sannan ba mu ga a matsayinka banda shugaba kana malamin addinin Kirista, saboda wannan al'ummar ka ce ta yi a haka ne, kuma wasu ke ɗauko Osinbajon nan su kawo mana talle su ce sai an yi shi. Ba yadda za a yi a haɗa ran mutum ɗaya da ya je tsokana ta zama sababin tafiyar shi da ran mutum 30 da ba su ce ma kowa komai ba aka zo aka kashe su. So wannan ƙalubale ne ga duk wani ɗan daɗi arna da zai zo ya ɗauko wa'innan mutanen ya kawo mana su. Yanzu muna buƙatar amsa akan wannan. Shin wa'innan su ba rayuka ba ne? Ɗaya kenan, rayuka ne. Malaman da suke ta magana cewa an ɗauki doka a hannu, mu je ɗaukar doka a hannu ba daidai ba ne. Wa'innan rayukan da aka kashe, a ina kuke? Wane mataki kuka ɗauka a karɓo wa masu haƙƙin nan haƙƙinsu bayan an musu wannan kisan gillan? Ko koko kawai kowa komawa ya yi zaman shi? Abinda kawai kuke iyawa ku ce wasu sun ɗauki doka a hannu, amma ba ku da ƙarfin halin faɗa cewa yi wa al'umma wannan ta'addancin ba daidai ba ne, ko ba iya yin wannan? Wannan ita ce maganar da muke yi yanzu. Amma bai fito ya yi magana ba a wancan lokacin kausasa irin yadda ya kausasa magana yanzu. Saboda haka abin da yake nuna mana, ran mutum ɗaya da ya je ya ɗurawa annabin mu a shari'a ta fi ƙima sama da ran mutum 30 da ba su takari kowa ba. Shi yasa yana iya magana a wannan janibin ya ce an yi ta'addanci, amma a wannan janibin ko jajantawa bai iya wa al'ummar musulmi ta fuskar cewa dan mai za a ɗurawa annabin su, za a ɗurawa annabin mu sallallahu alaihi wasallama zagi. Wannan kenan. Bari sake sa wani mutane su gani a daga ciki. Zan tafi kan akwai abubuwa suna da yawa, kuma ina so in ba da dama in buɗe layi mutane su ainihin wato kira don kowa ya faɗi menene fahimtarsa. Bari in saka wannan bidiyon magana.
A gani duk jini ne, duk sara ne.
Duk yanka ne. La ilaha illallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa'annan yanzu ne ake saka su cikin gidansu da damuwa ke jira. Allah ka karɓi shahadansu. Allah ka karɓi shahadansu.
Allah ya yafe musu.
Allah ka yafe musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kun ga abin da ya faru a wancan lokacin. Muna nan da abubuwa, akwai abubuwan da mun ajiye shi shekaru da yawa. Kowane abu sai bukatarsa ta taso, sannan sai mu ɗauko shi, sai mu yi amfani da shi. So, ballantana ma wannan ba abu bane da ya daɗe da za mu manta da abin da ya faru. So, da duk wani malami da ya fito ya ce muku an ɗauki doka a hannu, ku ce eh, mun yarda ɗaukar doka a hannu an yi kuskure a karama kallawa. Amma sanda aka yi wa mutane irin wannan kisan, ko kuma kuna ina ne? Sannan a ina kuka tsaya wajen nemo wa mutane haƙƙinsu da aka kashe wannan kisan a lokacin da ƙungiyar kanta ce bata yadda da kisan mutum ɗaya ba sai ta ba haƙƙinsu? Malaman suna ina ne? Ku tambaye su. Ko kuwa abin da kawai suka iya shine su yi muku fatawa cewa kun ɗauki doka a hannu, amma ba su iya ja gaba ba idan an taɓa haƙƙin ku su karɓo muku, ba su iya ba. Ku tambaye su. Wannan shine, ku tambaye su. Wannan yana ciki. Saboda haka wa'annan abubuwan suna nan da yawa. Ku tambaye su, ku tambaye su ta yaya za a yi a ce kuna da shugabanni, wa'annan janibin a kashe rai ɗaya su ci ba su yadda ba sai sun ba haƙƙin mutum ɗaya, kuma mutum ɗayan da ya tsokana a kashe mutum 30 da ba su yi komai ba, amma kuma a rasa wanda zai bi haƙƙinsu sai an karɓar musu haƙƙinsu. Wannan amsar ka ita. Kar ma mu je kan maganan Janar Alƙali Sa'idu, yana janar ɗin soja, suka kashe suka wurga rijiya, shi ma bai ci komai ba, bai ce ma kowa komai ba, bai zagi kowa ba, bai zagi addinin kowa ba, haka aka yi. To wanzu wannan amsar muna buƙatar ta. Ka zo ka ɗurawa annabin mu a shari'a. Wannan shine. Bari ina zuwa da Allah